Ya gudun sassaƙa zauren malo.
Tashi! Na gidan ku ne? Mu ne bacci ba, amma kai sai kai bacci? Ko wajen gidan hutawa ne nan wajen?
Ya haƙuri labai. Ya haƙuri.
Kai! Ka sali na ko? Wallahi dole ƙyar bacci sai sana karya shi a wajen nan. Shike. Kai in dawo zuwa ga bacci na bacci a wajen nan fa. In da dawo wallahi zan kai mutum.
Tabbas Rufaida, akwai abubuwan da kike ɓoye mu.
Ni babu abin da nake ɓoye maka. Kawai ni ka ƙyale ni.
In har babu abin da kike ɓoye mun, ki faɗa min abin da kika aikata mana.
Faruk, kada zargi ya shiga tsakaninmu da kai a wannan lokacin. Domin na ga shaiɗan yana nema ya tunzura ka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Difiyo.
Ah, Alhaji.
Barka dai.
Barka da warhaka.
Ina gajiya?
Alhamdulillah.
Lafiya ƙalau.
Lafiya lau.
Yaya aiki kuma?
Alhamdulillah.
To masha Allah.
Barka da isowa.
Yawwa.
Ai kuwa dama ƙirsar rage kira ka.
Haka.
Sai kuma gashi ka zo.
Na sani. Akan batun jairin yaron nan.
Akan batun wannan yaron.
Na gode.
Ina zuwa. Tambari! Tambari!
Yes sir. What's up?
Yaron nan da kuka kama a waccan sabuwar anguwar. A jiya fito mun da shi.
Okay sir.
Na'am.
Wato wannan yaron yana taurin kai. Ai
Eh. Aha.
Alhaji.
Na'am.
Kaga wannan yaron? Na daɗe ban ga yaro mai taurin kai irin wannan yaron ba. Mun yi dealing da criminals kala-kala wanda dandana fa za ga sun yi confessing, amma wannan yaron duk abin da za mu yi masa don ya ansa laifin nan har yanzu ya ƙi ansa ba.
Ni fa ba zan amince akan irin ɓarnar da wannan yaron yi mini ba, sai an bi min kajina. Idan ma iza mana cewa ran shi zai salwanta akan wannan kes ɗin, wallahi sai dan zai mutu ya bar duniya gaba ɗayanta. Amma dole ne sai an bi an gano ummul abaisin dalilin da isa wannan ɓarnar, kuma sannan idan da hali a hukunta shi.
Wannan aikinmu ne fa. Wannan nawa yake? Mun yi dealing da criminals kala-kala, sai wannan yare gagare mu. Taurin kai ne da shi, kuma akwai wata ƙwaya da suke sha tun ba su kai ko ina ba, ba ta taɓa barin su faɗi gaskiya.
Ni wallahi baka ma adalci ba, wallahi baka ma adalci ba. Dole ne baka haka kawai ka kawo ni a kaddamar a ta duka na. Allah ya isa, wallahi Allah ya isa.
Kai, a nan cikin ofis ɗin kake mana wannan iskancin banza? Ka kiyaye kanka fa. Wato duk abin da muka yi maka har yanzu baka suru da ko? To barka jin gaya maka. Wallahi tallahi ko ka saduda ko in sa a mai da kai a sake niƙa kai da ya kamata. Kar kai mana iskanci a nan, zan sa a ci mutuncinka. Tambari.
Yes sir.
Ɗauki wannan ja'irin yaron.
Okay sir.
Kuma da shi sai.
Okay sir. Okay sir.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Yauwa Amrish, kamar kin san ina son ganin ki.
To, ina jin ka.
Ki gargaɗi ƙawanki kar neman haihuwa ya sa ta rasa hankalinta. Domin duk abin da mutum ya samu ta gurɓatacciyar hanya, wallahi ƙarshen shi nadama ne.
Me yasa kake faɗan wa'innan maganganu, Faruk? Kamar ba ka yarda da ni ba.
Na yarda da ke, shi yasa ma nake faɗin haka.
Amma me yasa to kake faɗa ma Amrish irin wa'innan maganganun? In dai har ba zargina kake ba.
Ni ba na zargin ki, ke ce dai kike zargin kanki.
Kuma kike tunanin ina zargin ki. Ba na so ki dilmiyar da hankalinki garin neman haihuwa, tunda har na iya jure wannan ƙaddaran, ke ma ya kamata ki jure.
Alhaji.
Na'am.
Abin da nake so da kai shine ka ba mu kwana 2 kawai.
To.
Idan yaron nan ya yi confessing, wallahi alhamdu. Idan bai yi ba, ina ganin abin da ya kamata kawai shine mu cika takarda mu tura shi kotu.
Fakat na yadda maganar ka. Kuma daman ni ma kaina tunanin da nake yi ita ce idan har izamar cewa ba ku iya shawo kan wannan matsala ba ku hukumar 'yan sanda, to lalle kam ni zan amfani duka dukiyata da na mallaka ga baki ɗaya ranka ta kaf tun daga miliyan da abin da ka miliyan 50 ga cewar wannan yaron an bi min kadina a kansa.
Kana maganar dukiyarka ta kare, ka ƙyale bar shi ba na cika ban kwana 2 ba. Ka ƙyale ni kawai ka ban da shi.
Dukiyar ka masa abin da yaron ne yin fa.
Ka ban da shi na faɗa maka.
Yara guda biyu ba jina ba, ba mallaki na ba. Haba ni biyo. Na barka lafiya.
Ƙawata, me yasa kika yi sake har mijinki ya gano wannan matsala?
Na yi duk yadda zan yi don kar ya fahimta, amma na kasa. Amrish, wallahi na yi da na sanin malamin zaure.
To me ya miki shi? Ƙawata, ki yi haƙuri, komai zai wuce.
Ya kenan, ya kenan, zo nan. Yau da mun ke nake nema. Tuntun zo nan, ya kenan, zo nan. Algunguma munafuka ga takardar sammacin ki. Ma da kotu.
Hashim. Wannan wani irin abu ne kake son ka aikata a wannan lokaci? Ka je ka sa an kulle yaro ba tare da ya maka wani laifin komai ba. Wannan wani irin sakarci kake son ka aikata?
Ai ne kam ni sakaran ne kam. Inda har na bari kika haromin 'ya'ya ɗaya biyu waɗanda ba ma jina ba ne ba a cikin gidana, ina cire su ina shayar da su. Sakara wawuya kawai. Ashe da mun ke fasika ce ban sani ba. Algunguma munafuka.
Kana tunanin idan har an je kotu kana da hujja, to a je kotu. Amma ina son in sanar maka cewa ko da an je kotun sai ka yi da na sanin abin da ka aikata.
To ki sani, ke ce ne za ki da na sani. Banza fasikar wofi, sakara wawuya kawai.
Ka zage ni, ka faɗa min duk abin da kake son ka faɗa min. To amma bari ka ji, baka isa ka hana ni kiranka da sunan 'ya'yanka ba saboda 'ya'yanka ne na jini Hashim.
To wallahi barin ja kunninki. A hirɗinki ke ƙara haɗa sunan 'ya'yan da ba ni ne na haife su ba, ba kuma jina ba ne ba. In kika kuskure kika ci gaba da haka, na lahira sai fi jin daɗi. Nonsense. Ki sani kuma hatta kuɗin makarantar nake biya musu, kai wallahi sai an biya ni kuɗi na. Kai ke hatta abubuwan da na kashe tun daga cikinsu da kuɗin asibiti da haihuwarsu da ragon suna da kuɗin fati da yake da ke da ƙawayenki gaba ki ɗaya sai na yi lissafi an biya kuɗin yaran gaba gaba. Rascal idiot kawai.
Assalamu alaikum jama'a masoyanmu na faɗin duniya baki ɗaya. Sunana Khadija Abdullahi kamar yadda aka sani, jaruma a masana'antar shirya fina-finan Hausa.
Sunana Salisu Mai Jamfa kamar yadda kuka sani.
Da farko dai sunana Zulaihat Usman, jaruma a masana'antar Kannywood, wacce kuka fa sani da Hafsat, wato uwar gida a shirinmu mai farin jini Talala.
Muna miƙa jinjina tare da godiya a gare ku bisa ga yadda kuke bibiyan shirye-shiryenmu a koyaushe.
Ku ci gaba da bibiyan wannan shiri namu mai farin jini.
Zai ci gaba da zuwa muku a YouTube channel ɗinmu wato Mai Jamfa TV.
Duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare.
Don haka, ku yi subscribe
domin samun shirye-shiryenmu a koda yaushe.
Ba da bayan haka,
masu buƙatar a yi musu tallan kamfani,
hajojinsu
ko masana'antunsu har da ƙananan masana'antu.
Za ku iya tuntuɓar mu ta lambar waya kamar haka.
Mun gode.
Sirrin ɗaka ƙyale shi cikin ɗaka. Zauren Malo. Mai saraba ya gudun sassaƙa. Zauren Malo. Saki kowa ka bi ɗagun mai ya duka. Zauren Malo. Allah shi ne ke raba arzika. Zauren Malo. Sannan kuma shi ke yin ɗaukaka. Zauren Malo. In yayi maka ba mai ƙwace maka. Zauren Malo. Rayuwa mutum